ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan 4 miladiya ta 2023, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin suratul Hajji, inda muka kwana akan aya ta 60 60 daidai. So yanzu za mu ci gaba da inda muka tsaya. Akwai ayar da ta gabata, za mu ɗan yi ƙarin bayani akan ta, sannan mu je aya ta gabanta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله، إن الله غفور، إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika, haka al'amarin yake, wa man Aqaba bimithli ma uqiba bihi thumma bughiya alayhi la yansurannahu Allah. Lalle wanda yayi uquba da kwatankwacin abin da aka yi masa uquba da shi, tabbas haƙiƙa Allah, thumma bughiya alayhi, sannan aka yi masa ta'addanci, la yansurannahu Allah, lalle Allah zai taimaka masa. Inna Allah la'afuwun ghafur, kuma lalle Allah mai afuwa ne kuma mai gafara. Wannan ayar, kamar yadda bayani ya gabata, tana nuna cewa an halatta wa mutumin da aka cutar ya rama cutar da aka yi masa gwargwadon yadda aka yi masa. Bayan ya rama kuma, idan aka yi masa ta'addanci aka sake zaluntarsa, to Allah subhanahu wataala zai taimake shi. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ishara zuwa ga afuwa, domin shi ma mai afuwa ne. Inna Allaha la'afuwun ghafur, lalle Allah mai afuwa ne ko mai gafara ne. Ma'ana, da mutum zai yi afuwa, to babu shakka da yafi akan yayi ramuwa. In yayi afuwa, to shi ma sai Ubangiji ya mu'amalance shi da afuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya mu'amalance shi da afuwa da gafara kamar yadda shi ma ya mu'amalanci ɗan uwansa. To nan muka ce akwai magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, wanda ya akan abubuwan da za su taimaka wa mutum akan yayi haƙuri, yayi afuwa idan an masa ba daidai ba, domin ya samu dacewa da wannan garaɓasa da Ubangiji subhanahu wata'ala yake ta faɗar cewa zai ba ma wanda ya afuwa. Ya kawo abubuwa ɗan dama, amma za mu rairayo kaɗan daga cikin abin da ya ambata a cikin, kamar yadda yake cikin littafin Jami'ul Masail war Rasail, mujalladinsa na farko, shafi da 168 har zuwa na 174. A ciki yake cewa idan aka yi wa mutum ba daidai ba, farko ya dubi Allah subhanahu wata'ala cewa shine mai kaddara komai, shine duk wani abin da kaga ya wakana, to da kaddararsa ne ya wakana. Duk wani motsi da faɗi tashin da yake faruwa daga bayansa yana faruwa ne ƙarƙashin mashi'arsa. Abinda Allah ya so shi yake tabbata, Abinda Allah ya ga damar ya tabbata shi yake tabbata, abinda Allah bai so ya kasance ba ba zai kasance ba. To ya dubi cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya ɗora wannan da ya cutar da shi a kansa. Kada ya dubi aikin shi mai cutarwar, ya dubi aikin Ubangiji subhanahu wata'ala, to sai ya sallama wa ƙaddarar Ubangiji ya hutar da kansa. Sannan abu na biyu ya ce kuma ya riƙa duba zunubansa shi ma, ya dinga duba zunubansa, ya riƙa tunanin cewa watakila ma saboda wani laifi da yawa Allah ne, Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da wannan har ya cutar da shi. Ya zanto kamar wani kankare masa zunubi ne Allah subhanahu wataala ya so ta hanyar ya kawo wanda zai cutar da shi. Ce domin duk wani abu da ya same ka mara daɗi, to ka sani cewa wato kai ka jawo wa kanka, kamar yadda Allah ke cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Babu wata musiba da za ta same ku sai saboda abin da hannayenku suka aikata, kuma yana yafe abubuwa da dama. To idan bawa ya hararo zunubansa lokacin da aka yi masa ba daidai ba, sai ya hararo zunubansa shi, to wannan zai sa ya shagalta da tuba da istighfari zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Sayyidina Ali yake cewa la yarjuwanna abdun illa rabbah wa la yakhafanna illa dhanbah. Kada bawa yayi fata in ba a wajen ubangijinsa ba, kada kuma ya ji tsoron wani abu in ba zunubinsa ba. Hakanan an ruwaito daga gare shi da waninsa suna cewa ma nazala bala'un illa bi dhanbin wala rufi'a illa bi tauba. Wato wata jarraba bata sauko ba sai ta hanyar zunubi, kuma ba za a ɗauke ta ba sai ta hanyar tuba. Saboda haka mutum ya ringa tunawato wannan yayin da wani ya yi masa ba daidai ba ko ya cutar da shi. Abu na uku ya ce bawa ya riƙa duba kyakkyawan sakamako daga raɓasa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanadarwa wanda ya afuwa ya yafi yayin da aka yi masa ba daidai ba. Kamar Allah da Allah ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atin mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Sakamakon mummuna mummuna irinsa, amma wanda ya afuwa ya kuma gyara tsakaninsu, ya ce to wannan ladansa ya tabbata a wurin Allah. Saboda Allah ya alkawarin zai biya shi daga taskarsa. To kaga in ya tuna girman wannan sai ya kawar da kai, ya yi yafiya daga abin da aka yi masa. Sannan abu na huɗu, ya riƙa hangowa cewa idan ya yafe ya kyautata, wannan shi karan kansa zai gadar masa da wato lafiyayyen zuciya da kyakkyawan zato ga 'yan uwansa, domin ba zai ci gaba da ƙullatarsu a cikin zuciya ba. Saɓanin idan mutum ya rama, to shi kenan abin kuma zai ta zama masa, zai ta zama a zuciyarsa. Shi ma kuma wancan da aka yi aka rama a kansa, abin zai ta zama a kansa. To da zarar ya yi afuwa, to daga lokacin kuma zai fara ɗanɗanar daɗin da take cikin afuwa. An yi maka ba daidai ba, ka ce ka yafe, zai fara fahimtar amfanin da yake cikin afuwa. To kuma sai ka ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da kyautata masa. Allah yana cewa wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Sannan ya ce abu na biyar, ya sani cewa duk sanda ya ce zai rama da kansa, to fa wannan ba ɗaukaka zai ƙara masa ba, sai dai kawai ƙara masa ƙasƙanci. Domin zai riƙa jin, wato zai ta jin cewa wato har ma ana iya taka shi. Amma idan ya yafe, to lokacin shine a sama, yayin da zai yafe shine a sama. Yace domin izza Allah subhanahu wataala zai ƙara masa, girma zai ƙara masa, daraja da mutuntaka ce za ta ƙaru gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa izza. Babu abin da Allah yake ƙara wa bawa ta hanyar afuwa sai izza, wato girma da daraja da mutunci da dattako Ubangiji subhanahu wataala zai ƙara masa. Sannan ya ce abu na shida, wanda shine mafi girman fa'idoji da yake cikin wannan, ya ce an yashhada anna al-jazaa'a min jinsil amal. Ya riƙa wato hango cewa sakamako fa shi ne irin jinsin aikinka, irin jinsin aikinka, irin sakamakonka. Ya riƙa cin cewa shi ma karan kansa ai azzalimi ne ko mai zunubi ne, shi ma karan kansa yana zaluntar wasu, wataƙila yana zunubi tsakanin shi da Allah. Don haka yana neman afuwar Allah, yana neman gafarar Allah. Saboda haka kaga ashe ya kamata shi ma ya nema wani dan shi ma ya samu wannan, shi ma ya yi ma wani afuwa dan shi ma ya samu afuwar Allah. Sannan abu na bakwai, ya sani cewa yayin da zai ɓata lokacinsa, yayin da zai tsaya ya ce sai ya rama, to yana ɓata lokacinsa ne cikin wani abin da ba da wani amfani a gare shi. Saboda shi wancan mai masa laifin wataƙila zai ƙara dagewa akan laifin da yake masa, shi kuma yana ta ramuwa. To shi kenan sai lokacinsu ya tafi a haka, shi wancan daman ya yarda ya ɓata lokacinsa a nan. Saboda haka kai yana ta yi, kai kuma kana ta ɓata lokacinka wajen gyara, wajen ramuwa. Don haka duk wasu abubuwa na maslaharka sai ka ga sun tafi. Kamar mutum ne ya kama hanya zai tafi wajen wani abu wanda yake mai muhimmanci a gare shi, yana tsakiyar tafiya sai wani ya kira sunansa sai ya zage shi, sai ya waiwayo sai ya rama, sai ya sake kira sai ya zage shi, sai ya waiwayo sai ya rama. Yana nan yana wato tsayawa ya waiwaya ya rama, ko wataƙila ma faɗa ya karke tsakaninsu, can kuma maslahar da zai je gare ta ta kuɓuce, abin da zai je gurinsa ya kuɓuce. Maimakon ya matsar da shi ya tafi, ya ɓata lokacinsa a wajen ramuwa, wanda kuma ƙarshe bai samu abin da ya fito domin sa ba. To sannan abu na takwas, ya ce idan ya yi ramuwar ma, ya fahimci cewa yana yin ramuwa ne don an taɓa shi shi. To kuma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda shine abin koyi gare mu, ba a taɓa ganin shi ya yi ramuwa don shi an taɓa shi ba, saboda shi an masa ba daidai mai ce zai rama. In ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna fushinsa, ya ɗau zafi akan wani abu, to wani abu ne da ya shafi haƙƙin Allah. Haka a hadisai suka gaya mana na sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam na shama'il ɗinsa, cewa man taqama li nafsihi qattu, tunda yake bai taɓa ramuwa dan kansa ba, dan an taɓa shi. Amma idan aka ga aka taɓa haƙƙin Allah, to yafi kowa kuma nuna fushinsa, a nan ake ganin fushinsa. To saboda haka kaga ashe ya kamata shi ma ya ga ya shiga cikin wannan ɗabi'a, ya yi koyi da irin wannan, ya zanto duk abin da aka yi masa zai iya shanyewa. In ya ga fushinsa, to wani abu ne da ya shafi haƙƙin Allah, to wannan zai nuna fushinsa da ɓacin ransa. Ya ce abu na tara, idan ya zanto an cutar da shi saboda wani abu da ya yi don Allah, ko kuma wani abu da ya yi umarni da shi na yi wa Allah ɗa'a, ko kuma ya hana wani abu na saɓon Allah, aka cutar da shi saboda wannan, to wajibi ne a yi haƙuri akan wannan. Bai kamata a ce zai yi ramuwa ba don an yi masa wani abu sakamakon umarni da kyakkyawan aiki da ya yi ko kuma hani da mummuna da ya yi. Domin idan aka cutar da shi akan abin da yake haƙƙin Allah ne, to ladansa yana wurin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa masu jihadi, masu fita don ɗaukaka kalmar Allah, suke sadaukar da rayukansu, suke wato yadda jininsu ya zuba saboda Allah. Wannan baya ɗaga musu hankali. Saboda me? Saboda sun san cewa Allah subhanahu wata'ala ya lamince musu wannan, domin ya sayi rayukansu da dukiyoyinsu, ya biya su da aljanna. Saboda haka wannan ba zai ɗaga musu hankali ba, ba zai dame su ba, domin mai haƙƙin ne ya karɓi kayansa, mai saya ne ya karɓi kayansa. Saboda haka in rauni aka ji musu ta hanyar Allah, sun san Ubangiji ya riga ya biya wannan farashin. Idan ransu suka rasa ta wannan hanyar, sun san cewa Ubangiji ya riga ya biya wannan farashin. Don haka me zai sa su damu? Domin suna cewa man kana fillahi talafu kana ala Allahi khalafu. Wanda duk zai rasa dan Allah, to Allah ne zai mai masa da gurbin abin da ya rasa. Sannan abu na 10, ya riƙa hango, ya hararo ma'iyyar Ubangiji tare da shi. Allah subhanahu wataala zai kasance tare da shi in yayi haƙuri, ya yi afuwa. Ubangiji yana tare da masu haƙuri. Allah ce wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku yi haƙuri, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. A wani gurin ya ce wallahu yuhibbus sabirin. Allah yana son masu haƙuri. Don haka ya riƙa hango wato waɗannan abubuwa guda biyu, ma'iyyar Ubangiji, wato Allah zai kasance tare da shi da taimakonsa, kuma da soyayyar Ubangiji da zai samu. Don haka wannan zai sa ya haƙuri ya kau da kai. Ya ce abu na 11, ya fahimci cewa haƙuri rabin imani, wato haƙuri rabin imani ne. Don haka wato kada ya canza wannan rabin imanin nashi da ramuwar gayya. Maimakon ya yi haƙuri ya cika imaninsa, sai kuma ya canza haƙurin da ramuwar gayya, kaga ya yi wasarere da haƙurinsa kenan, da imaninsa kenan. Amma idan ya yi haƙuri, to ya samu imaninsa cif cif ya cika, ya kuma hada imaninsa ya samu tawaya. Allah kuma shine yake ba wa mu'minai kariya. Ma'ana da zarar kuma imaninsa ya cika, to wallahu yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah yana ba wa mu'minai kariya, sai Ubangiji ya ba shi kariya ta inda baya zato. Sannan na 12, ya ce ya fahimci kuma cewa a cikin haƙurinsa akwai nuna wa zuciyarsa ya fi ƙarfinta. In ya yi haƙuri, ya danne, ya yi afuwa, to a nan yana nuna wa zuciyarsa cewa shi ya fi ƙarfinta, ba ita ce za ta riƙe akalar komai nashi ba, inda duk ta ja shi can zai yi, a'a. Zai zanto yana iya tirsasa ta ta yi abin da ba shi take so ba. An yi maka ba daidai ba, to abin da zuciyarka take so shine karama. To sai kai kuma ka kawar da kai, ka yafi, kai afuwa. Kaga a nan ka saba wa zuciyar taka, baka ɗauki mataki irin yadda take so ba. To yayin da kuma ka mallaki zuciyarka, to a nan lokacin ne ka zama cikakken namiji, ka zama cikakken mutum. Idan kuma ka bari zuciyarka tana sarrafa ka, a nan ne ka zama cikakken bawa. To kaga ba mutum ba zai zawa ya zaɓi zama bawa ba, ya zama ɗan fursuna a hannun zuciyarsa, zai so ya zo ya zama cikakken namiji mai iko da zuciyarsa. Sannan ce na 13, ya sani cewa in ya yi haƙuri, to fa lalle Allah sai ya taimake shi. Fala budda anna Allah nasiruhu, tabbas sai Allah ya taimaka masa. Kuma Allah subhanahu wata'ala shine wakilin wanda ya haƙuri. Wato kamar yayin da zai yi haƙuri, kamar ya ba da wakilcin al'amuransa ne a hannun Allah, ya miƙa komai nashi a wajen Allah. To kuma idan ya ce zai rama, to kamar ya ce a bashi kayansa a hannunsa, shi zai ji da komai da kansa. To kaga da ka ba da al'amarinka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da ka ce kai a baka kayanka, kai zaka ji da kayanka, wanne ya fi maka? Abu shakka wanda ya miƙa ubangijin al'amuransa zuwa ga Allah, ya sanya Ubangiji shi ne wakilinsa, babu shakka wannan shi yake da tabbacin cewa nasara tana tare da shi. Sannan ya ce abu na 14, ya ce haƙurinsa da zai yi ga wanda ya cutar da shi, haƙurin da zai yi da wanda ya cutar da shi, wa ihtimalahu yaj'alu khasmahu ya'udu ba'da izaihi lahu mustahiyyan minhu. Yayin da zai yi haƙuri idan an cutar da shi, wanda yake husuma da shi, yake rigima da shi, zai dawo yana jin kunyarsa, zai dawo ya zama kamar sirikinsa, yana kunyarsa. Saboda me? Saboda ya yi masa ba daidai ba, amma shi ya yi haƙuri, ya kau da kai, wataƙila ma ya kyautata masa. Sai ka ga ya zama wani gurin ma shi zai fito yana kare shi, shi zai fito ya ba shi kariya, shi zai faɗa saboda shi, saboda ganin yadda shi ya yi ba daidai ba, amma ya yafe masa. Allah yana cewa idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Ka ture wani mummuna da abin da yafi kyau, to ka kaɗe wani abu mummuna da za a yi maka da abin da yafi kyau, sai ka ga wanda tsakaninka da shi ƙiyayya ce ya zamo kamar aboki na ƙud da ƙud. Sannan ya ce abu na 15, ya riƙa Tuna cewa wataƙila idan ya ce zai rama, wannan ramuwar da ya ce zai yi ta ƙara wato hassala shi wannan abokin adawarsa, ya dawo da wata cutarwar ba da ta farko. Domin wani idan ya yi karama, to shi kuma a lokacin ne ka ƙara hassala shi, ka ƙara tunzura shi, shi kuma zai tashi tunda ba tsoron Allah yake ba, zai yi maka abin da ya fi na farko. To amma idan kai afuwa, kai banza da shi, to shi da kansa zai dawo ya watsar da zancen, tunda ya kula cewa abin da yake yi maka ba ka nuna cewa kana jin zafi. Amma in ka nuna kana jin zafi, ko yara ne ana tsokanar ɗaya yana jin haushi, an fi tsokanarsa. Amma in ana tsokanarsa yana dariya, sai kaga an manta da abin, an daina. Amma da ya nuna yana jin haushi, yana bin su da kuka, to shikenan kuma sai su ta ƙara faɗar abin da baya so su faɗa. To idan har ka ce za ka rama, shi kuma wannan abokin husumar taka ya zanto a sharari ne, to a garin ramawa za a iya rasa rayuka, za a iya rasa dukiya, domin abin zai ta ƙara girma, zai ta ƙara girma, ya zo ya zama an yi asara mai ɗimbin yawa. Saɓanin inda ya yi afuwa, to da komai ya kuɓuta. Ce abu na 16, duk mutumin da ya saba duk abin da aka yi masa sai ya rama, irin wanda duk sanda aka ce masa kule sai ya ce cas. To wanda yake haka sai ka same shi, shi ma wata rana ya yi zalunci, domin sai ya wuce gona da iri wajen ramuwar. Maimakon ya rama kamar yadda ayoyin Alƙur'ani suke cewa sayyi'atun misluha ko faman aqaba bi misli ma uqiba alayhi, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada alaykum. Maimakon ya iya tsayawa akan misliyan nan, to fushi zai sa shi har ya wuce ma gwargwadon yadda shari'a ta lamince masa ya ramuwar. Ya ce zan maka in ka mun itan abin nan, in ka mun kankara zan maka na itace, wani ma ya ce na katako, wani ma ya ce na ƙarfe. Wato shi zai yi fiye da yadda aka yi masa. To kaga anan da yana wanda aka zalunta, da yana mazlum, yana wanda aka zalunta, amma yanzu ya koma kuma shine azzalimi, shine azzalimi. Maimakon ya zama shine aka zalunta, yayin da ya je ramuwar kuma sai ya rikide koma shine azzalimi. Shi yasa a waccan ayar da muka karanta ɗazu, Allah yake cewa faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, sai ya rufe ta da cewa innahu la yuhibbu zalimin. Yasa aka rufe ta da innahu la yuhibbu zalimin? Saboda farkonta an baka dama karama, to amma fa ka sani Allah fa baya son azzalimai. Kada ka je wajen ramuwa ka wuce bi misli haɗin, kada wuce bi misli haka zama azzalimi. To shi kuma Allah baya son azzalimi, yanzu kuma kai ne za ku zama kun ja daga da Ubangiji. Yace abu na 17, yace idan aka zalunci mutum, wannan zaluncin da aka yi wa mutum in ya haƙuri ya kau da kai, zai iya zama sababi na kankare masa zunubansa, zai iya zama sababi na ɗaukaka darajarsa. Amma in ya rama ya ƙi haƙuri, to shi kenan wannan garaɓasar ta kankare masa zunubi ta ɗaukaka darajarsa shi kenan ya sarayar da ita, ba zai same ta ba. To kaga ashe ya yi haƙuri ya kau da kai ya yi afuwa, shi zai sa ya zama ya samu tagomashin kankare masa wani laifinsa da kuma ɗaukaka darajarsa. Sannan abu na 18, ya ce haƙurinsa da afuwarsa da zai yi su za su zama masa wato mafi girman rundunar da zai iya tunkara abokin husumarsa da ita. Domin duk wanda aka yi masa ya yi haƙuri, to wannan haƙurin da zai sa ya yi zai sa kuma mutane su tausaya masa, su goyi bayansa, su kuma koma su za su yi masa faɗa da abokin husumarsa. Maimakon shi yanzu shi kaɗai zai yi tunkare shi ya rama, Yanzu waɗanda za su taimaka masa wajen ba shi kariya su ne duk mutanen da suka ga yadda aka yi masa ya haƙuri ya kau da kai. To kaga wannan ya taimaka masa wajen faɗa da abokinsa, domin mutane ba za su yi shiru ba, su ga yau ya an yi maka ka yi haƙuri, gobe ya sake yi maka ka yi haƙuri, to mutane su da kansu za su ce kai kaga mutumin nan kakka ga yana da haƙuri kuma kai ta abin da ka ga dama a kansa, ba za mu ƙyale ka ba. To kaga su sai su karɓar masa faɗa. Yayin da kuma in ya ce ramuwa zai yi, to sai su zama ‘yan kallo, ba za su shiga su taya su ba, don shi da ɗan uwan nasu sun zama duk ɗaya. Sannan ya ce na 19, ya ce idan ya yi afuwa ya yafe, istash'arat nafsu khasmihi annahu fawqahu. Da zarar aka yi masa ya afuwa ya kau da kai ya ce ya bar maganar, to shi kansa abokin faɗarsa zai fahimci cewa wannan ya fi ƙarfi na. Shi da kansa zai fahimci cewa to wannan yana sama da ni, ba ni ke sama da shi ba, kuma shi ya ci ribar, shi kuma zai ta zama haka ɗin. Amma da zarar ya rama shi kenan, ya ga cewa to shi kenan ni da shi duk mun zama ɗaya. Saboda haka zai so in ya yi masa ma ya ga ya rama, saɓani ya ga ya kau da kai, ya yi afuwa ya ƙyale shi, don ya san in ya yi afuwa to shi ya yi nasara. Ya ce abu na 20, ya ce idza afa wa safaha kanat hadhihi hasana. Yayin da aka yi masa ba daidai ba, sai ya afuwa, ya kau da kai, ya buɗe sabon shafi. To wannan abu da ya yi aikin lada ne. Shi kuma aikin lada duk sanda ka yi shi zai haifar da wani aikin lada. Duk sanda ka yi aikin lada, to wani aikin ladan zai haifar. Haka za ladansa zai ta ƙaruwa, haka nan zai ta ƙaruwa. Domin sawabul hasana alhasanatu misluha ko alhasanatu ba'daha. Idan kai kyakkyawan aiki ya karɓu, to za ka ga cewa ya haifar da wani kyakkyawan aiki. Kamar yadda laifi yake haifar da laifi, to haka nan aiki kyakkyawa shi ma yake haifar da kyawawan ayyuka, wanda hakan sai ya zamo shine sababin samun tsirarsa da samun arzikinsa na har abada. Amma in ya ce ramawa zai yi, to shi kenan wannan abin da yake cikin wannan ya kau kenan, ba zai same shi ba, ba zai samu wannan kyakkyawan ladan da yake cikin haƙuri ba. To wannan a dunkule a taƙaice su ne abubuwan da Ibn Taymiyyah ya rubuta dangane da abubuwan da za su taimaka wa bawa yayin da zai riga hararo su, riƙa tuno su, to zai riƙa yin haƙuri akan abin da zai same shi. To sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika bi anna Allah yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl. Zalika, haka taimakon Allah yake, saboda yana shigar da dare a cikin yini, yana kuma shigar da yini a cikin dare. Wa anna Allah sami'un alim wa anna Allah sami'un basir, kuma lalle Allah mai ji ne mai gani ne. Allah subhanahu wata'ala a nan yana faɗar a baya ya ce zai taimaka masa, la yansurannahu Allah, lalle Allah zai taimake shi. Me yake nuna Allah zai taimake shi? Saboda cikakkiyar ƙudurarsa, saboda cikakken ikon da yake da shi, saboda shi yake sarrafa komai da ka gani, shi yake shigar da dare a cikin yini, shi yake shigar da yini a cikin dare. To kaga wanda yake da ikon komai a hannunsa, to babu shakka duk abin da ya ce zai yi, zai yi, ya isa. Don haka da ya ce la yansurannahu Allah, shine a nan Ubangiji subhanahu wataala yake faɗar sababi ko kuma dalilin da yasa ya ce zai taimaka masa, la yansurannahu Allah. Wasu haka wasu malamai suka ce zalika yana komawa zuwa ga wannan nasara da ya ce, ko kuma wannan taimako da ya ce zai masa. Kuma wasu suka ce tana yiwa yana nufin tare da waccan nasara da Allah subhanahu wata'ala zai bashi, kuma Allah subhanahu wata'ala yana ni'imtar da shi da abin da yake cikin rayuwarsa ta duniya ta yau da gobe, rayuwar yau da gobe, ta yadda Allah subhanahu wata'ala yake shigar da dare cikin rana, ya shigar da dare cikin yini, ya shigar da yini kuma cikin dare. Allah ce zalika, wancan nasara da Ubangiji subhanahu wata'ala zai bawa wanda aka zalunta, Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce zalika ɗin nan tana komawa zuwa ga an-nasr, kamar Ibn Jarir, Ibn al-Jawzi, al-Qurtubi da sauransu sun ce wannan shine kalmar ismul ishara din zalika yake komawa gare shi, ai zalika an-nasr, waccan nasara. Wasu kuma suka ce a'a, yana komawa ne zuwa ga waɗancan sifofi guda biyu da Allah subhanahu wataala ya rufe ayar da su, cewa inna Allah la'afuwun ghafur, lalle Allah mai afuwa ne ko mai gafara ne. Saboda haka zalika wannan afuwa da Allah subhanahu wataala yake yi da kuma gafara, saboda shine yake shigar da dare cikin yini, yake shigar da yini cikin dare. Wasu kuma suka ce zalika abin da ake nufi ma'ana zalika shuri'a lakum tilka al-ahkam al-hasana, wannan abin da aka shar'anta muku na kyawawan hukunce-hukunce tasarrufi ne na wanda yake jujjuya komai, shine wanda yake shigar da yini cikin dare, yake shigar da dare cikin yini. Al'allamatu Shinqiti alaihi rahmatullah ya zaɓi cewa zalika ɗin nan tana komawa zuwa ga faɗar Allah subhanahu wata'ala, al-mulku yawma idhin lillahi yahkumu bainahum. Mulki a wannan ranar na Allah ne, kuma zai yi hukunci tsakaninsu, har zuwa abin da ya ambata na taimakawa, wato na taimakawa al-mazlum wanda aka zalunta. Duk wannan zalika din tana komawa zuwa gare su. Kasancewar Allah subhanahu wata'ala shi ke da mulki shi kadai a ranar lahira, kuma shi ne zai shigar da mutanen kirki cikin gidajen aljannatayya na ni'ima, shi ne zai azabtar da kafirai da azaba ta wulaƙanci, shi ne zai taimakawa wanda aka zalunta. Duka wannan bisababi annahu alqadiru ala kulli shay, saboda zai iya yin komai. Zalika bi anna Allah yuliju al-layla fi an-nahari. Saboda yana komawa zuwa ga duka abubuwan da aka ambata. Allah yana kawo dalilin da yasa zai iya yin waɗannan abubuwa da ya ambata. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala mai iko ne, babu abin da zai gagare shi. Don haka dan ya taimaka ma wanda aka zalunta ba abu ne mai wahala a gurinsa ba. Yulijul layla fin nahari, yana shigar da dare a cikin yini, yana kuma shigar da yini a cikin dare. Saboda haka sai wannan yayi tsawo, wannan kuma yayi gajarta, wannan yayi gajarta, wancan yayi tsawo. Saboda haka a wani lokaci kaga dare shine da tsawo, yini kuma gajere. Wani lokaci kuma yini yayi gajarta, dare abin nan dare yayi gajarta, yini kuma yayi tsawo. Kamar yadda yake faruwa a lokacin sanyi da dare yake yin tsawo, yini kuma yayi gajarta, ko kuma lokacin da yake a lokacin kaka ne, lokacin da yini kuma zai yi tsawo, dare kuma yayi gajarta. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan shine ake nufi da shigar da yini cikin dare, wato wannan ya ebi wannan, ko kuma wannan ya ebi wannan, ko dare ya ebi wani abu daga cikin sa'o'in yini, ko kuma yini ya ebi dare, ya ebi wani abu daga cikin sa'o'in dare. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi ana nufin shigar da ɗaya daga cikinsu cikin ɗaya, ta hanyar da idan duhu ya zo a gurin da yake da haske, sai haske ya ɓace. In haske ya zo gurin da duhu yake, sai kuma duhu ya ɓace. Yayin da rana ta faɗi, shikenan sai a ga duhu. Yayin da rana ta hudo kuma sai a ga haske. Saboda haka in rana ta faɗi to duhu ne ya shigo, saboda haka haske sai ya tafi. Idan rana ta hudo to haske ne ya shigo cikin yini, to shikenan sai duhu kuma ya kau. Haka wasu haka suka fassara shigar da dare a cikin yini da kuma shigar da yini a cikin dare. Wannan shine wajihin da Zamakhshari ya ambata a cikin tafsirinsa, kamar wannan shine zaɓinsa a tafsirin ayar. Ba wai ana nufin wani ya fi wani tsawo ba, a'a, yana nufin in ɗaya ya zo ɗaya zai tafi, in ɗaya ya zo ɗaya zai tafi. Wannan shine kuma zaɓin Ibn Juzai a cikin tafsirinsa At-Tashil da Ibn Ashur. Amma Shinqiti yana cewa fassarar farko ita ce tafi wato yawa a gurin malaman tafsiri. Malaman tafsiri sun fi fassara shigar da yini a cikin dare da shigar da yini a dare a cikin yini cewa ana nufin wani ya yi tsawo, wani ya gajarta. Daga baya kuma wannan da ya gajarta ya zama shi yake da tsawo, ɗayan kuma da ya tsawo ya dawo ya zama shi ne gajere. To duk wannan shi yake Sa a samu caccanzawar yanayi da ake rayuwa a cikinsu, a yanayin sanyi, a yanayin zafi, a yanayin damana, a yanayin kaka, bazara, haka dai. Saboda caccanzawar waɗannan abubuwa suke kawo wannan canjin yanayi, kuma wannan canjin yanayi cikin ni'imomin Ubangiji ne manya-manya, domin ɗan adam yana buƙatar wannan canji. Hakanan dabbobi, hakanan tsirrai. Akwai abinda akwai tsiron da wato shuke-shuken da ba za su yi ba sai a lokacin sanyi, akwai wanda suke buƙatar zafi, akwai wanda suke buƙatar rana, akwai wanda ba sa buƙatar rana sosai. Kowanne akwai wato wata halitta da take buƙatar wannan. Shi kuma jikin ɗan adam yana buƙatar duka, yana buƙatar sanyi, yana buƙatar zafi, kamar yadda jikinsa aka gina shi akan waɗannan abubuwa guda biyu. Yana ɗauke da zafi, yana ɗauke kuma da sanyi a cikin. Don haka idan aka ce ɗaya ne ba ɗaya, to ciki zai samu wato tangarɗa. Haka nan aka ce zafi ne ba sanyi, to jiki zai samu tangarɗa. Aka ce sanyi ne ba zafi ko da yaushe, shi ma jiki zai samu tangarɗa. Don haka kansa caccanzawar yanayi daga yanayi zuwa wani yanayi ni'ima ce babba daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala. Sannan a nan da Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan zancen a nan, kamar a ƙarƙashin wannan zancen an ƙunsa wani zance ne, abinda malamai suke kira idmaj, malaman balaga suke kira idmaj. A kawo wata magana, a ƙarƙashinta a ƙunsa wata magana wadda ba zahiri ba ce, amma kamar ima'inta ake, kamar ana yi maka ishara zuwa gare ta. A nan an ce an shigar da dare cikin yini, an kuma shigar da yini a cikin dare. Ana nuna maka cewa to al'amura fa ba sa zama a yanayi guda ɗaya, suna caccanzawa. Saboda ka kakka ɗauka rayuwa za ta tafi iri ɗaya. In ka kula, tun daga samar da kai kake ta yawo a cikin wato yanayi zuwa wani yanayi, tun kana ciki har ka zo duniya, cikin wani yanayi ne na caccanzawa daga halittarka. Allah ya halicce ka, alam nakhluq abina atwaran, ya halicce ka yanayi bayan yanayi. Sannan da ka zo duniya shi ma kai ta tafiya mataki bayan mataki. Tun kana yaro ƙarami, kana jariri, ka zama kana zama, kana rarrafe, kana tatata, kana tafiya, ka zo kana guje-guje, kana matashi, ka zama saurayi, ka zama dattijo, ka zama waye, ka zama waye, har ka dawo ka tsufa. Saboda haka komai canzawa yake. To haka nan a cikin rayuwar, al'amuran da suke kasancewa na rayuwa, yau kana da lafiya, gobe ka ji ka baka da lafiya, yau ka tashi da gajiya, gobe ka tashi da ƙarfinka, yau ka tashi da kana da shi, gobe ka tashi baka da shi, haka dai. Yau kana farin ciki, gobe baka da farin ciki. Yadda Allah ya sanya shigar da rana yini cikin dare cikin yini da yini cikin rana, to haka rayuwarka ita ma take jujjuyawa. To sannan kuma a cikin abin da Allah subhanahu wataala yake magana a nan, akwai maganar cewa wani ya zalunci wani. To ishara ce zuwa ga cewa wanda aka fi ƙarfi ko kuma wanda yake jin ya fi ƙarfin wani, kada ya yi mamaki wata rana wannan da ya fi ƙarfinsa ya dawo shi kuma ya fi ƙarfinsa. Kada ya yi mamaki wanda yake ganin ya yi galaba a kansa, shi kuma a samu wani juyin da shi kuma zai dawo ya galaba a kansa. Saboda haka Allah yake shigar da wani abu cikin wani abu, yake kawo wani abu lokacin da wani abu ya tafi. Saboda haka akwai wannan. Saboda haka anan dai Ubangiji subhanahu wataala yayi idmajin ishara zuwa ga wannan, cewa Ubangiji yana caccanza abubuwa. Kakka ga kafi ƙarfinsa a yanzu ka ɗora cutar da shi, kakka yi mamaki gobe kuma ya zanto shi ne yake da ƙarfin, kai ba kake da shi ba. In kana jin dukiya ce, kakka yi mamaki gobe Allah ya bashi wata tafi taka. In wani mulki ne, wani mukami kake da shi, kakka yi mamaki gobe ka gan shi sama da kai, Allah ya bashi wanda ya fi naka. Saboda duk abin da kake takama da shi, kakka yi mamakin Ubangiji kuma ya canza, kai ya karɓe nakan ko ya rage nakan ya bashi kuma fiye da yadda kake tsammani. Duk Ubangiji yana wannan. Sannan kuma ta wani ɓangaren har akwai idmaji, akwai ƙunsa ishara zuwa ga cikakkiyar ƙudurar Ubangiji subhanahu wataala, wanda Allah ne yake da ikon yayi abubuwa masu kishiyantar juna, ya riƙa yin abubuwa masu kishiyantar juna, yayi dare, yayi rana, yayi haske, yayi duhu. To.
Haka nan ko mai ka sani, Ubangiji yana yin sa kuma yana iya yin kishiyarsa. Babu abin da Allah zai yi kuma ba zai iya yin kishiyarsa ba in ya ga dama. Kai ƙudurarka, ikonka a matsayinka na ɗan adam shine ƙayyadajje. Da ƙila abin da ka iya yi shi ka iya yi. In aka kawo kishiyar abin kuma ba za ka iya yin sa ba. Saboda wannan ka iya yi, to amma Allah shi ba haka ikonsa yake ba, ikonsa yana iya shiga ko ina. Sannan har ila yau akwai ƙunshi na wata ishara har ila yau da Allah ya a cikin wannan ilajul layli fin nahar da kuma ilajul nahari fil layl. Akwai ƙunshi da Allah subhanahu wataala yayi na jan hankalin waɗancan mushrikai da muka karanta a baya cewa suna gaggauto da azaba, yastajilunaka bil azab, cewa annabi yayi kawo musu azabar mana, suna ta jin yana faɗar cewa sun kafirce, za a yi musu kaza, za a yi musu kaza, ya aka yi har zuwa yanzu azaba bata zo ba. To shi ma kamar ana nuna musu cewa ai ita kanta azabar tana da ajali, tana da lokaci. Yadda ka san hudowar rana da faɗuwarta, zuwan haske da tafiyarsa, da zuwan duhu da tafiyarsa, komai yana da lokacinsa. To ita ma azabar tana da lokacinta. Idan lokacinta ya zo, to babu kuma abin da zai sa a saba wannan. Walan yukhlifa Allahu wa'ada, Allah ba ya saba alkawarinsa. Haka nan suka ce har ila yau akwai wani kunshin har ila yau a ƙarƙashin wannan yulijul layla fin nahari da Allah ya anan, shine akwai kwatanci da Ubangiji ya shigar a ƙarƙashin wannan ayar, kwatancen kafirci da duhu ko da dare, musulunci kuma da yini. Domin kafirci ɓata ne, aƙidu ne miyagu, wanda yake kan kafirci yana tafiya ne a cikin duhu. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Wanda yake cikin kafirci cikin duhu yake tafiya, wanda kuma yayi imani ya samu addini na ƙwarai a zuciyarsa, to wannan cikin haske yake tafiya, saboda kyakkyawar aƙida da kyawawan ayyuka haske ne da yake haskaka abin nan. To shi yasa Ubangiji subhanahu wa yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layli. Kafin zuwan musulunci kafirci ya zo ya mamaye ko ina da ina, guri ya yi duhu ƙirin. Annabawa da suka zo sun zo da haske, amma wannan hasken ya riƙa bicewa yayin da kafirci ya riƙa shigo musu, ya riƙa shigowa al'ummu bayansu, ya riƙa shigowa, ya riƙa shigowa, har aka wayi gari duniya ta yi duhu ƙirin. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo duniya, duniya ta yi duhu ƙirin, inda ake gano haske ɗan kaɗan ne ake ganin shi, amma duhun ne ya mamaye ko'ina. Inda ya taso cikin al'ummar Larabawa, rayuwa suke yi wanda kare ba zai ci ba, rayuwa ƙazantacciyar rayuwa, saboda shirka da zalunci da fitsara da baɗala, duk wani abin da ka sani bai kamata a ce ɗan adam ne suna yin shi. To kaga duhu ake ciki irin haka nan. In ka koma ƙasashen da suke manya a lokacin, in ka ce Farisawa, Farisawa majusawa ne, wutar wuta suke da itikadin cewa akwai alloli guda biyu, akwai allan alkhairi, akwai na sharri, akwai na kaza, akwai na kaza. Saboda haka cikin wata rayuwa suke ƙazantacciya su ma. In ka koma wajen waɗanda suke da burbushin addini kamar Yahudu da Nasara, waɗanda suke da burbushin addinin annabawa, su ma sun jirkita addinin, sun canza shi, sun dawo suna bautar, wato suna yi wa Allah shirka a cikin bautarsu, suna cewa Allah yana da ɗa, yana da mata, abubuwa ƙazamai suna ta faɗa, sannan koyarwar addinin ba a aiki da ita. To kaga su ma a cikin duhu suke, ko da akwai wani burbushin haske tare da su, sun bice shi, sun koma cikin duhu. To da haka Allah subhanahu wataala ya zo da musulunci. Kaga ishara zuwa yurjil bin layla fi nahari shine wannan kafircin da ya mamaye duniya bayan da akwai hasken annabta. Wa yulijul nahara fil layl shine musulunci da ya zo ya shigo cikin wannan duhun, ya kuma yi ta kawar da shi. Duk inda musuluncin ya je ya mamaye ci ga gurin yayi haske. To shi yasa suka ce kila shi yasa hikimar ma da aka fara da yulijul laila fin nahari, saboda duhun ya zo ya iske yini. Asali ɗan adam Allah subhanahu wataala ya halicce shi ne akan fitra. Annabi Adam ya zo da bautar Allah subhanahu wataala, shi da 'ya'yansa asharatu qurun, ƙarni 10 suna bautar Allah ba sa shirka da shi, amma daga baya shirkar ta shigo. Kaga yulijul layla fil nahari, sannan kuma yulijul nahara fil layli. Bayan wannan duhun da ya zo ya mamaye ko ina, sai ga musulunci ya zo, sai ya zo kuma ya kawar da wannan duhun, inda duk ya shiga wannan duhun ya tafi. To suka ce to nan ma akwai idmaji da yake nuna abin nan, kuma wannan yana nuna cewa musulunci shi zai yi nasara, shi zai yi rinjaye da ƙarshe, domin da aka fara da duhu sai aka rufe da hasken, wa yulijun nahara fil layli. Saboda ka ƙarshe musulunci shi zai yi nasara. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli. Shine aiko da manzansa bil huda, da shiriya, wa dinil haqq, da addini na gaskiya, dan ya dora shi akan dukkanin addinai. Don haka ƙarshe Allah subhanahu wataala zai ba wa wannan addini nasara, kamar yadda ya faro daga cikin garin Makka, a kafin ka ce mai sai gashi ya ma mai tsibirin Larabawa, Jaziratul Arab gaba ɗaya, sai gashi ya shiga ƙasashe makota, sai gashi ya ci manya-manyan ƙasashe na wancan lokaci da yaƙi, an shigar da musulunci inda baka tsammani cikin ƙasa da shekara 25. Saboda haka gashi yanzu babu inda zaka je babu musulunci, duk inda zaka je sai kaga musulunci, kuma sai ka gan shi ya zama daban, kuma sai kaga yana ƙaruwa. To wannan shine wa yulijin nahara fil layli. Wannan kuma dan ya ƙara nuna maka cikakkiyar ƙudurar Allah subhanahu wataala akan yayi abin da ya ga dama. Sannan Allah cewa anna Allah sami'un basir, lalle Allah sami'un mai ji ne, basirun mai gani ne. Don haka yana jin abin da duk bayansa suke faɗa. Allah subhanahu wata'ala baya buƙatar sai dare yayi komai yayi tsit sannan ya ji bayansa a cikin hayaniyarsu, da rana yana jin su. Sannan kuma basirun mai gani ne, baya buƙatar sai rana ta buɗe sannan zai iya ganin abin da bayansa suke yi, yana ganin su ko da cikin duhu ne, ko da cikin dare ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai kiyaye wannan duka abin da suke faɗa ko suke aikatawa, shine mai kiyaye shi, sannan kuma shine mai musu sakamako akan wannan abin da suka faɗa ko suka aikata. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Duk ɗaya ne a gurinsa, duk ɗaya ne a gurinsa. Wanda daga cikinku ya bayyana maganarsa a sarari, wato ya ɓoye maganarsa ko ya bayyana ta a sarari, da wanda yake ɓuya a cikin dare da wanda yake fitowa yana yawo da rana, duk ɗaya ne a wajensa, babu bambanci. Allah subhanahu wata'ala sami'un, yana jin komai, basirun, yana ganin komai, babu abin da yake ɓuya a gare shi. Hatta tafiyar tururuwa, tafiyar tururuwa a cikin duhun dare, ko tafiyar baƙar tururuwa a cikin duhun dare akan wani kamfan dutse, Ubangiji subhanahu wata'ala yana ganinta kuma yana jin tafiyarta. Saboda haka yayin da zaka fito ka faɗa, Ubangiji yana jin ka. Ka ɓoye ka ƙi faɗa a ranka, Ubangiji yana jin ka. Ka yi raɗa, Ubangiji yana jin ka. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ko ka bayyana magana, ka sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana sane da abin da yake sirri, yana sane da abin da yafi sirri boyuwa. In akwai abin da yafi sirri boyuwa, Ubangiji subhanahu wata'ala yana sane da shi, tunda yana sane da saƙe-saƙen da yake cikin zuciyar ɗan adam. Sirri wani abu ne da zaka zo ka yi shi raɗa ƙasa-ƙasa ta yadda na nesa ba zai jiyo me kake faɗa ba, shine sirri. To amma waswasi wani abu ne da ba kuma furta shi ba, kana saƙa shi a cikin ranka. To Allah subhanahu wataala ya san abin da kake saƙawa a ranka. Wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah ya san abin da zuciyar ɗan adam take saƙawa. To kaga wannan shi yafi, shine akhfa, Abin da ya fi sirri ma ɓoyuwa. To idan mutum ya yi imani da waɗannan sifofi biyu na Allah subhanahu wata'ala, cewa sami'un ne basirun, to babu shakka zai yi ƙoƙari ya ga ya kare, ya kiyaye maganganunsa daga abin da zai jawo masa fushin Allah. Kada Allah ya ji wani abu daga gare shi wanda zai ja masa fushin Allah. Ya kiyaye ayyukansa daga abin da zai hana masa, wato zai ja masa fushin Allah. Allah subhanahu wata'ala basir ne, mai gani ne. Duk abin da ka ga a zahiri zai ganka, abin da kai a ɓoye zai ganka, a cikin duhun dare ka yi shi, Allah subhanahu wata'ala zai ganka. Ka motsa duka jikinka ne ka yi shi, zai ganka. Wata gaba ɗaya daga cikin gaɓoɓinka ka yi amfani da ita wajen aikata abin, zai ganka. Abin da ya fi wannan, Allah subhanahu wata'ala ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san idanuwa masu ha'inci, ko daga ido mutum ya kullaci ha'inci, Ubangiji ya san shi, ya san abin da zukata suke ɓoyewa. To wannan bawa idan ya yi imani da waɗannan sifofi guda biyu na Allah, sami'un basir, za su sa masa kunya, za su haifar masa da kunya a cikin zuciyarsa. Zai riƙa jin kunyar Ubangiji ya gan shi inda bai dace ba, zai riƙa jin kunyar Ubangiji ya ji shi yana furta abin da bai dace ba. Zai zama sariratuhu da alaniyatuhu duk ɗaya, abin da zai yi a ɓoye da abin da zai bayyana duk ɗaya ne. Zai zama abin da ya furta da abin da ya saka a zuciyarsa duk ba za su saɓa wa mizanin shari'a ba. Wannan zai sa shi ya kaucewa bin abin da yake son zuciya. Sannan Allah ya ci gaba da cewa:
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allah subhanahu wata'ala ce zalika, haka kuwa ya faru, bi anna Allah huwa al-haqq, saboda Allah shine gaskiyar, wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, kuma abin da suke kira suke bautawa ba shi ba ƙarya ne, wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, kuma lalle Allah shine maɗaukaki mai girma. Wannan ita ce gabar karatunmu na gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.